Ko an ga ru'ya lahu manamatun hasanatun ba'da mauti. Yasa sun yadda nasu akan ai mafarki yana da matsayi wajen Allah, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine suke inkarin a ce mahaifiyarsa ta yi mafarki, mafarkin da zai nuna matsayinsa wajen Allah. Wannan ne su bai musu ba. Amma Ibn Taymiyyah sa ce ai ya kasance na faɗa a cikin sujadarsa:
اللهم اغفر لي ذنبي كله.
Allahumma ghafir li zambi kullahu dukkahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ya Ubangiji, ina roƙonka ka gafarta min zunubaina gaba ɗaya, da wanda suke ƙanana a ciki da wanda suke manya, da wanda na yi da can da wanda na yi yanzu, da wanda na yi a fili da wanda na yi a ɓoye, duk dai ka gafarta min ya Ubangiji.
عن عائشة رضي الله عنها
An karɓo rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito wannan hadisin. An karɓo daga Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta.
قالت: يا إن
Ta ce gifta kattun nabiyya da daddare na farka na lalibi manzo sallallahu alaihi wasallama ban ji shi ba.
صلى الله عليه فتحسست.
Sai ne gaggawa, wa'yansu suke cewa ta yi wannan daren lailatul nisfi min sha'ban ne. Dan ya zo a cikin littafin da wani Ibnul Ahrar yayi a game da fara'ilu sha'abana, farlolin da suke cikin watan sha'aban. Daga Aisha radiyallahu ta'ala anha tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, wannan daren wani dare ne? Sai ta ce Allah da manzansa su suka sani. Sai ya ce wannan daren 15 ne ga sha'aban. Ta ce sai ya tashi ya sallah, bai daɗe ba a tsaye, ya karanta alhamdulillah dai da sura sassauka, ya sujjada, haka ya tayi har dare ya raba. Wato da ya sujjadar ya daɗe a sujjadar sai har rabe dare ya raba. Ya tashi a raka'a ta biyu shi ma ya karatu kamar haka, ya sujjada, ya daɗe a sujjadar har alfijir ya keto a raka'a biyun nan. To
فإذا هو راكع.
sai gashi fata su sai na shashafa shi sai na same shi yana cikin ruku'u ko yana cikin sujada.
يقول:
Yana cewa subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta.
وفي رواية:
Ya zo a wata ruwaya,
وأتي يدي على
wato a wancan hadisin da ya gabata, ta ce ina ta sauraron sa, ina tsaye ina saba kafafuna dan gajiya. Da ya daɗe bai ɗago daga sujadar ba sai na zaci kai hanya ko ba an karɓi ransa ba ne. Sai na matsa kusa da shi na shafa har na shafa ɗan kwarin kafafunsa, sannan ya motsa. Na ji shi yana faɗa a sujadarsa: a'udhu bi afwika min uqubatika wa bi riraka min sahadika wa bika minka. To dai gaba sallah sai na ce ya Rasulullah, na ji ka kana faɗa a sujjadar ka wannan daren wani abu da ban taɓa jin ka ambata ba. Manzo Allah ce kin ji? Da ce ƙwarai na ji. Sai manzon Allah ya ce to ki koyi waɗannan kalmomin ki sanar da su ma ga wasu. Da mala'ika Jibril ya umarce ni in maimaita su a cikin sujjada. To
نعم. وفي رواية: وقعت يدي على بطني
a wata ruwaya sai wato hannayena ta faɗa kan cikin ƙafafunsa.
وهو في المسجد.
Alhali yana masallaci yana cikin sujjada. Nan masjidi ana nufin sujudi, ba wai masallaci ba. Masdari ne mimi, ba wai ana nufin mauri'u sujudi ba, a'a masdari ne mimi. To alhali suna abeban kafawa.
وهما منصوب. وهو يقول: اللهم إني أعوذ بك.
Yana cewa Allahumma inni a'udhu bi ridaka min sahatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la usi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsika. Ya Ubangiji, ina roƙo daga gare ni ka kiyaye ni daga azabarka ta fuskar sanya ni a cikin yaddarka. Ina neman ka kiyaye ni daga fushinka ta fuskar sa ni a yaddarka. Ina neman ka kiyaye ni daga azabarka ta sanya ni a lafiyarka. Ina nema ka kiyaye ni daga duk wani abu da zai zo daga gare ka ya zama kai ne mai kiyaye ni. Ba ni iya iyakance yabo gare ka yanda kai yabo ga kanka, yanda kai yabo ga kanka. Yabo ga Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin bawa, shi yasa sai dai bawa ya yi iyaka wanda yake iyawa. Amma da bawa zai zamo baki ɗayan rayuwarsa ya ƙare ta kan gode wa Allah bisa ni'ima ɗaya tak, ai da ba zai iya biyan haƙƙin wannan ni'imar ba.
Da ba zai iya biyan haƙƙin wannan ni'imar ba guda ɗaya.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن سعد بن أبي
An kama daga Sa'd ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce mun kasance muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
عند رسول
Manzon Allah ya ce
أيعجز أحدكم أن يكسب في كل يوم 1000 حسنة؟
yanzu ɗayan ku zai kasa samun hasana 1000 a kullum?
فسأله سائل:
Sai wani mai tambaya tambaye shi daga cikin abokan zamansa a wajen.
كيف يكسب 1000؟
Kaka za a yi mutum ya samu hasana 1000 a kullum?
قال: يسبح 100 تسبيحة
Sai manzo Allah ya ce ya ce subhanallah subhanallah har sau 100, ya tasbihi 100,
فيكتب له 1000 حسنة
za a rubuta masa hasana 1000 da sababin wannan tasbihin 100, ko a sarya masa da zunubi 1000.
أو يخل.
Wannan audun malamai da yawa suka ce mai ma'anar wawi ce, kamar an ce wayu haɗu, za a haɗa masa abu biyu, da rubuta masa hasana dubin da sarya masa da zunubi dubin, wato ta yi daidai da na baitin Jariru, ja al-khilafata aw kanat lahu qadaran kama ata rabbahu Musa ala qadari. To Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
رواه مسلم. قال الحميدي:
Haka nan Tirmidhi ma ya ruwaito shi. Humaydi ya ce kaza wa fi kitabin Muslim, haka ya zo a cikin littafin Muslim.
ذا أو يحد.
Aw yuhaddu.
قال البرقاني: ورواه
Barkani ya ce Shubatu da Abu Awanata da Halkaddanu sun ruwaito hadisin daga Musa wanda Muslim ya ruwaito shi min jihati ta fuskarsa.
الذي رواه فقالوا:
Suka ce wayu haɗu su da wawi ba au ba, wayu haɗu.
بغير ألف.
Ba da alifi ba, shine ba au ba, wayu haɗu.
وعن أبي ذر رضي الله
An kaba daga Abi Zarril Gifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عنه صلى الله
Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce
يجب على كل سلامة من أحدكم صدقة.
duk wata gaba ta ɗaya daga cikinku a kullum akwai sadakar da ake buƙatar ta yi. Kowace gaba ta mutum akwai sadakar da ake buƙata wannan gabar ta yi a kullum.
وكل تسبيحة صدقة.
Amma duk faɗin subhanallahi za a rubuta wa bawa ladan sadaka.
وكل تحميدة صدقة.
Dukkan faɗin alhamdulillahi shi ma za a rubuta wa bawa ladan sadaka.
كل تهليلة صدقة.
Dukkan faɗin la ilaha illallahu shi ma za a rubuta wa bawa ladan sadaka.
وكل تكبيرة صدقة.
Dukkan faɗin Allahu akbar za a rubuta wa bawa ladan sadaka.
أمر بالمعروف صدقة.
Mutum ya umarni da kyakkyawan aiki shi ma za a rubuta masa ladan ya yi sadaka.
ونهي عن المنكر.
Mutum ya hani daga abin da ba daidai ba a shari'a shi ma za a rubuta masa ladan sadaka.
من ذلك ركعتان.
Yarka umamin ruha ya zo da raka'a biyu wakacin walaha duk sun ɗauke masa wannan ma. In yi raka'o'in nan guda biyu kamar ya yi duk wannan da aka faɗa ne. Kamar ya yi duk wannan da aka faɗa ne. Shi yasa wannan hadisi ya ƙunshi ƙarfafa farallar da take cikin sallar walha. Domin tana tsayawa bawa da ba da godiya. Ba da godiya akan lafiyar da aka bashi a gaɓoɓinsa. To Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
مسلم. عن أم المؤمنين
An kama daga Ummul Mu'minina ita ce Juwairiya ya Harisu, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
النبي صلى
Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita daga wajenta da safe bayan ya yi sallah asuba.
الله عليه وسلم وهي في مسجد.
Alhali ita tana wajen da ta yi sallah.
ثم رجع
Sannan ya dawo bayan walha ta yi.
وهي جالسة.
Alhali Juwairiya sai da tana Juwairiya tana zaune a gurin nan.
فقال:
Sai manzo Allah ya tambaye ta,
ما زلت على الحال التي
fara ka tuƙi alaiha duk tun fita ta har yau kina wannan abin da kike tun sanda na fita na baki shi har yanzu?
قالت: نعم.
Ta ce ƙwarai.
فقال النبي:
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
لقد قلت بعدك أربع كلمات.
hakika na faɗi wasu kalmomi guda huɗu bayan rabuwata da ke.
نعم، ثلاث مرات.
Na faɗe su sau uku.
لو وزنت
Da za a auna wannan kalmomin nawa guda huɗu da na faɗa sau uku da abin da kike ta faɗa a yau gaba ɗaya da Daidai da su ko tarin jaye su.
لوزنت سبحان الله.
Abin da na faɗa ɗin shine subhanallahi wa bihamdihi adada halqihi wa rira nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Ashe faɗan wannan sau uku daidai yake da ake mutum tun safe yana ta ambatan Allah hawwalaha. Rawahu Muslim, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
To wannan kuma masu cewa adadin nan na cikin dala'i yana da matsala kenan, wanda zai zama Masu cewa.
Wanne? To adada halqiya, to ai ba su da hujja da mai faɗa ne kawai. To fi ruwayatul lahu, a wata ruwaya da Muslim ya fitar, Subhanallahi adada halqihi, subhanallahi rira nafsihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi midada kalimatihi.
سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. في رواية.
A wata ruwayar Tirmidhi, manzo Allah ya ce da Juwairiya, bana koya miki wasu kalmomi ba da zaki ringa faɗa?
قال وأن سبحان الله.
Shine ki ringa cewa subhanallahi adada halqihi, subhanallahi adada halqihi, subhanallahi adada halqihi har sau uku.
سبحان الله.
Subhanallahi rira nafsihi, subhanallahi rira nafsihi, subhanallahi rira nafsihi sau uku.
سبحان الله.
Subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi, subhanallahi zinata arshihi.
سبحان الله مدد.
Subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi.
وعن أبي موسى.
An karɓi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
النبي صلى الله
Ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce
عليه وسلم الذي يذكر ربه
misalin mummunin da yake ta ambatan Allah da wanda baya ambatan Allah kamar misalin mai rai ne da matacce.
الذي لا يذكر الحي
Shi mai ambatan Allah shine rayayye, wanda ko bai ambatan Allah wannan ai matacce ne. Wanda duk bai ambatan Allah ai matacce ne. To Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
ورواه مسلم.
Muslim ya ruwaito shi.
قال
Shi a tasa ruwayar ya ce misalin gidan da ake ambatan Allah a cikinsa da gidan da ba a ambatan Allah a cikinsa kamar mai rai ne da matacce, kamar mai rai ne da matacce.
مثل البيت وبيت الله مثل الحي. وعن أبي هريرة.
An karbo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ni ina ga inda bawa na yake zato na, in bawa na ya zace ya sami kyakkyawa a waje na sai ya samu haka, in kuma dama mummuna yake zato to haka din.
يقول الله تعالى وأنا معه.
Ina tare da shi idan dai ya ambace ni, matuƙar bawa zai ambaci Allah to Allah na tare da shi.
وإذا ذكرني في نفسي
Idan ya ambace ni a zuci ne to ni ma zan ambace shi ni a kaina.
ذكرته في وإن ذكرني في ملئ
Idan ya ambace ni a jama'a zan ambace shi a cikin jama'a da yake ta fi tasa jama'a, sun fi tasa jama'a.
ذكرته في متفق عليه.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعنه
An karɓo dai daga Abu Huraira ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
قال رسول المفردون.
Mufarridun, wanda suka zamo sun tsere zuwa samun yadda Allah to sabaka, wannan sun wuce.
قالوا.
Suka ce su waye mufarridun ya Rasulullahi?
قال ذاكر.
Ya ce masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata.
رواه مسلم.
Su ne mufarriduna, su ne mufarriduna, sun samu sifa wadda take ta kaɗaita da su. Shi yasa ba wani abu wanda yake aika ba da zikiri, ai ta ambatan Allah, ai ta ambatan Allah. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisin.
وروى المفردون.
An ruwaito ruwiyal mufarriduna, an ruwaito mufarriduna da shaddar ra, wata ruwayar ko mufriduna, mufriduna.
بتشديد وتعفيف. والمشهور.
Amma ruwaya wadda ta fi shuhura wanda mafi yawan malamai suka faɗa a faɗa da shadda mufarriduna din.
قال وعن جابر.
An karɓa daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya kare da gare shi, ya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala to ya ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
الله صلى الله وللذكر لا إله إلا
mafificin ambato, to nan akwai wa an Jabirin ko wannan ya fara gabatarwa. To sabitu Rasulullah, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa afralu zikiri, mafificin ambato la ilaha illallah, la ilaha illallah nan ya fi kowane ambato da za a ambaci Allah.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin.
قال حديث حسن.
Yace hadisi ne kyakkyawa.
وعن عبد الله بن بسر
An karɓi daga Abdullahi ibn Busrin, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa wani mutum ya ce, ya Rasulallahi, haƙiƙa shari'un musulunci sun yawaita gare ni.
رجلا قال: إن شراك فأخبرني بشيء أتصدق.
Abin da nake so ya Rasulallah, ka bani labari wani abu ni da zan riƙe kyamkyam, wanda in na riƙe shi shi kenan.
قال:
Sai manzon Allah ya ce, kada harshenka ya gushe yana ɗanye daga ambatan Allah, ma'ana kada harshenka ya taɓa bushewa daga ambatan Allah.
لا يزال لسان
A ce baka ambaci Allah ba har harshenka ya bushe, kai ta ambatan Allah.
رواه.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa ingantacce saboda ɗaukakar wannan hadisin da ma'anar da ya ƙunsa mai girma, shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali a hadisan da ya ƙara guda takwas akan Arba'una Nawawiya sai yasa wannan ya zama shine na ƙarshe.
قال حديث.
Ya zama ya cika littafin nasa Jami'ul Ulumi wal Hikam da wannan littafin.
وعن جابر
An karɓo daga Jabir ibn Abdullah, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzo Allah ya ce, wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi za a dasa masa bishiyar dabino a aljanna da sababin haka.
من قال ليس له رواه الترمذي.
Ta iya zama ana nufin haƙiƙa ko a'a majazi ne daga tabbatar da ladansa da kuma daɗin abin da zai samu saboda wannan magana, wannan kalma da ya faɗa. To, rawahu Tirmidhi ne ya ruwaito hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa, haka nan an ce Ibn Hibban ya ruwaito shi, haka nan Hakim.
رواه الترمذي. قال حديث. وعن ابن مسعود
An kaba daga Abdullahi Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na gamu da Annabi Ibrahim badadin Allah sallallahu ala nabiyina wa alaihi wasallama
رسول جئت إبراهيم ليلة الإسراء
daren da aka tafi da ni sama, ya ce, ya Muhammadu, a ƙari ummataka min salam, ya Muhammadu, ka gaisai da al'ummaka, ka ce ina gaida al'ummaka, ka ba su labari cewa aljanna mai daɗin turɓaya ce, ƙasarta mai kyau ce, mai daɗin ruwa, cewa filaye ce, wuri ne wanda yake fetal.
فقال: وأخبرهم الجنة حلوة الماء وأنها جيعان وأن جراس.
Abin da yake da santa shine faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
وقال حديث. وعن أبي الدرداء
An karɓo daga Abi Darda, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bana ba ku labari ba da fiyayyen ayyukanku mafi tsarkaka wajen Ubangijinku mamallakinku, mafi ɗaukakawa a darajojinku, wadda yake tafi muku daga ku zauna ci da zinare ko azurfa, wadda yake mata ma fi muku daga a ce kun gamu da abokan gaba ku kafirai, ku sare wuyayensu don ɗaukaka kalmar Allah.
قال عمر بن وأزكى في درجة خير لكم خير لكم تفرقوا.
Sabai suka ce, na'am, muna so ya Rasulallah. Qala, manzo Allah ya ce, ambatan Allah, ku lizumci ambatan Allah zai zamo ya fi muku fiye da ci da zinare ko azurfa, fi muku fiye da yaƙi.
قال: ذكر الله.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin.
قال الحاكم.
Hakim Abu Abdullahi ya ce isnadin hadisin nan ingantacce ne.
وعن سعد بن أبي
An kaba daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa shi ya shiga tare da manzo sallallahu alaihi wasallam wajen wata mace.
الله عنه على مع رسول بين يديه
Alhali akwai ƙwallayen dabino a gabanta ko tsakon kwani, tana tasbihi da shi, in ta ɗaya sai ta ɗau ɗaya ta ajiye, in ta ɗaya sai ta ɗau ɗaya ta ajiye.
وحسن يسبح.
Faƙala, sai manzo Allah ya ce da ita, yanzu bana baki labari ba da abin da yake ya fi miki sauƙi fiye da wannan, ko ya fi miki fiye da wannan?
أخبرك أو أقرب؟ فقال:
Ya ce, ai abin da zaki ce, ki ce subhanallahi adada ma halaka fis sama'i, subhanallahi adada ma halaka fil, subhanallahi adada ma baina zalik, subhanallahi adada ma huwa khaliqun, wallahu akbar misla zalika, walhamdulillah misla zalika, wala ilaha illallah misla zalika, wala hawla wala quwwata illa billahi illa billahi misla zalik.
سبحان وسبحان وسبحان والله ولا حول. رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa.
قال حديث.
Abu Dawud ma ya ruwaito shi da Nasa'i da Hakim da Ibn Hibbana. Wannan hadisin shi kadai ya isa hujja akan rukon carbi. Idan ya kawo hujja cewa a iya lissafa zikiri da wani abu, shi yasa masu cewa ai carbi bai da asali ta'annuti ne kawai. Jalaluddin Suyudi musamman ya yi littafi dalilai akan rukon carbi, Alimin Hatu fi Subhati, Alimin Hatu fi Subhati, wanda yake ya kawo dalilai da yawa Daga wato hadisi da zantuttukan sahabbai da tabi'ai da yawa. To, mun karɓi daga Abi Musa Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, ka da ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ba na shiryar da kai ba bisa taska daga taskokin aljanna?
وعن أبي رسول الله أدلك على قلت بلى.
Nace na'am ya Rasulullah.
قال لا حول ولا
Yace la hawla wala quwwata illa billahi.
قوة.
Buhari da Muslim sun ruwaito hadisin. Ashe la hawla wala quwwata taska ce babba daga taskar aljanna, bawa ya yawaita faɗarta kenan. Bawa ya yawaita faɗarta. To alhamdulillah, kuma kwana nan babu zikirin ta'ala ga Riya shi kuma yana nuna mana cewa akan samu aiki ɗan kaɗan amma kuma a ce ladansa ya ninninka. Shi yasa masu cewa ya za a faɗi wasu kalmomi ko wata addu'a a ce ladanta ya fi kaza ya fi kaza, me ba hujja a kai ai. Ba su duba ba ne, ba su duba hadisai ba ne. Amma ga hadisai da yawa sun zo da hujjar haka. To.
Babu falalar cewa bawa ya zaci ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da yana tsaye da yana zaune. Ambatan Allah bai da wani hali ke bantacce da za a ce sai a wannan ne za a ambaci Allah. A'a, bawa ya zama yana cikin ambatan Allah da yana tsaye da yana zaune da kuma yana kwance ma, ko da mutum yana kwance ne. Ko da bai da alwala, ko da yana cikin kari, ma'ana bai da alwala. Ko da mutum ma yana da janaba, janaba ba ta hana ambatan Allah ba, ta hana karatun Qur'ani amma ba ta hana ambatan Allah ba. Mutum yana da janaba ya iya zama ya ta la ilaha illallah wa la sharika lahu ko miliyan biyu, bai laifi ba. Ko mace tana cikin jinin haila duk ta iya ambatan Allah. Sai ko Qur'ani, to wannan bai halatta ba ga mai janaba ko mai haila. Shi game da mai haila akwai saɓani dangane da karanta shi ba tare da ɗauka ba. Akwai malaman da yake sun tafi akan cewa mace wadda take cikin jinin haila ta iya karanta Qur'ani, matuƙar dai ba ɗaukan sa za ta yi ba. Amma wasu malaman, musamman Shafi'awa, su sun tafi akan cewa wadda take cikin jinin haila karanta Qur'ani ba. Sai dai ambato na musamman kamar abin da ake karanta daga Qur'ani dan kariya ko abin da ya kama da wannan, to wannan ne kawai za ta yi. La ayatin li ulil albab, hakika akwai ayoyi ga ma'abota hankula, mutanen da suke suna da hankali. Akwai ayoyi da yawa gare su a cikin halittar sammai da ƙasai. Ko yaushe suna isna da halittar sammai da halittar ƙasai. Haka nan kuma a cikin halitta sassaɓawa dare da rana, yadda dare da rana ke sassaɓawa, to suna isna da wannan. Su waye ulul albabi? Su ne masu ambatan Allah qiyaman, da suna tsaye, wa qu'udan, da suna zaune, wa ala junubi, kai ko suna kwance akan haƙurƙuran su, to suna ambatan Allah. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala a kowane hali nasa, a kowane hali nasa manzo Allah yana ambatan Allah. Muslim ya rawaito shi, haka nan Bukhari ya kawo hadisi nan amma ta'aliki, saboda ko da hadisi ne ingantacce, to amma bai kai sharadin sa ba wanda yake sawa a jami'u sahih. Amma bai kai sharadin sa ba a jami'u.
Sai shi yasa sai ya kawo shi a mu'allake. To,
ابن عباس رضي الله عنهما.
aw duna shardihi ka qalat Aisha aw hasanun ka qala bahzun fattisha, yanda Shehu Abdullahi dan Fodiyo yake faɗa a Misbahur Rawi, aw duna shardihi ka qalat Aisha. Wannan shine misalin da ake kawo a wannan waje, wannan hadisin shine wanda ake kawo misali a nan wajen. To, wa an ibn Abbas, an karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare su.
عباس
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, da a ce ɗaya daga cikin ku lokacin da ya yi nufin saduwa da iyalinsa ya fara cewa bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, duk abin da za mu yi sai mun nemi albarkar ambatan sunan Allah, mun nemi tsari da sunan Allah.
أن أحدكم إذا أتى أهله قال بسم الله
Ya Ubangiji, muna roƙonka ka nisanta shaiɗan daga gare mu, abin da kuma duk zaka ba mu shi ka nisanta shaiɗan daga gare shi. To da a ce zai haka
وهي بينهما ولد
aka kaddara cewa ɗa zai afku tsakaninsu ta wannan saduwar, shaiɗan ba zai cuci ɗan ba, shaiɗan ba zai cuci ɗan ba.
لم يضره. متفق عليه.
Buhari da Muslim ruwaito shi.
Salamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Idan mutum ya takaita kan cewa bai yi haka za ta samu ce bismillah.
In ya ce bismillah kawai, eh shi ma ana sa ran haka ɗin dai zai zama kariya, tunda muhimmin abu shine ambatan Allah.
نعم.
Eh, bawa idan ya ambaci Allah ko da bai faɗi bukatarsa ba, ai an san buƙatar tasa na zuciyarsa, cewa kuma ga abin da ya dosa. Eh, shi yasa ko da haka ɗin ma takaita ana sa ran zai samu wannan net fa'idar da aka faɗa. To,
باب ما يقول.
wannan hadisin Buhari da Muslim sun ruwaito shi. Haka nan Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Shi yasa hadisi ne da mutanen nan bakwai duk sun ruwaito shi. Babu abin da mutum zai faɗa wakacin da zai kwanta bacci da kuma abin da zai faɗa wakacin da ya farka.
عن حذيفة
An karɓi da Huzaifa da Abi Zarrin, Allah ya ƙara yadda gare su.
نعم قال
Suka ce su biyu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Idan ya kasance, manzo Allah ya kasance idan ya taro zuwa shimfidarsa yakan ce,
قال: اللهم أحيا وأموت.
ya Ubangiji, da sunanka nake rayuwa, da sunanka nake mutuwa.
وإذا استيقظ
Ashe wannan addu'ar ake so a yi wakacin kwanciya bacci, bismika Allahumma ahya wa amutu. Lokacin da ya farka kuma, lokacin da manzon Allah ya farka yakan ce, alhamdulillah allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur.
قال: لله الذي.
Mun gode wa Allah wanda ya dawo mana da rawukan mu bayan da ya karɓi rawukan da bacci. Mun san cewa makoma gare shi ne, komawan mu gare shi ne.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito hadisin. To ya ruwaito shi a kitabud da'awati. Muslim ma ya ruwaito shi, amma shi Muslim ya ruwaito shi ne daga hadisin Bara ibn Azib. Sai dai shi a ruwayarsa cewa iza da hala marji'ahu, in ya shiga wajen kwanciyarsa da daddare, a maimakon iza a wa fira ila firashi. Shi yasa su malaman suka ce ya dace a nan da shi wa Muhyiddin Nidin Nawawi ya faɗakar akan cewa Muslim ma ya ruwaito shi, amma rawun ne ya bambanta da kuma wani lafazin, wani daga cikin lafazin. To,
باب فرد حق الذكر.
hilakin zikiri. Wannan babi ne cikin faralar hilakun zikiri, wato jama'a su kewayo suna ambatan Allah, a haɗa ana ambatan Allah. Su waye masu wannan? Ba ‘yan ɗariƙa ba? Wancan da suke zagin ɗariƙa ko suna wannan? Sai dai su taro na zagin jama'a. Sai dai su taro na zagin jama'a. To wannan babi ne na faralar ‘yan ɗariƙa kenan da abin da ‘yan ɗariƙa suke kai. Wannan babi ne na faralar ɗariƙa da abin da ‘yan ɗariƙa suke kai. To da kuma so an cewa an so a lizimci irin wannan hilaku ɗin.
والنهي عن مفارقة.
Da hana da cewa an yi hani daga mutum ya rabu da ita. Abinda aka yi hani daga a rabu da shi a hadisin, su da suke da awa sun fi kowa sanin hadisin, to amma ƙoƙari suke mutane su bari. Kaga inda ake samun akasi kenan. Su da suke sun fi kowa da awa cewa su na hadisi ne, su ma'abuta hadisi ne, su masu riko da sunna ne, su salafu ne, amma ƙoƙari suke bayan Allah su bar irin waɗannan hilakun zikir. Ligairi uzuri, in dai ba hanzari ne ya kama ba, in hanzari ne ya kama ko to wannan ai ba laifi. Kama a ɗariƙan mu aka ce wanda yake cikin halin tafiya masala, ai ba lalle sai yayi wazifa ba, ba lalle wazifa ma ta sare daga gare shi a wata ruwa ce yanda mai Jeshul Kafil ya kawo. Tunda wannan nama akwai hanzari, akwai hanzari.
قال الله:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
لما مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون
ka jurar da kanka, kai ƙoƙari ka ga ka jure zama tare da bayin Allah wanda suke roƙon Ubangiji safiya da maraice, ba abin da suke nema sai ko samun yardar Allah, duk abin da suke suna yi ne don neman yardar Allah.
يفعلهم.
Kakka bari idanunka ta ƙetare daga gare su ta ringa hange-hangen wa'yansu can daban. Wa'yancan daban ɗin ba abin da za su amfana ma. Wannan magana ana yi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wal muradu gairuhu. Ana nufin jama'a al'umma gaba ɗaya. Kada Allah ya haɗa ka da irin wannan ka fara zama da su, wani kawai ya ma ziga mummuna ka bar su. Ka koma sai taron zagin mutane. Sai taron zagin mutane.
وعن أبي هريرة
An kama daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال: قال رسول
Abu Huraira ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إن لله تعالى ملائكة
hakika akwai wasu mala'iku ga Allah ta'ala suna kewayo a hanyoyi, suna neman masu ambatan Allah.
يطوفون يلتمسون أهل الذكر. فإذا
Aikinsu ba su da wani aiki in ba neman inda ake ambatan Allah ba.
فإذا وجدوا قوما يذكرون الله عز وجل
Wato da aka ce ambatan Allah, aka ce ya haɗa da sallah, karatun Qur'ani, addu'a, karatu na ilimi, munazara irin ta malamai, duk wannan ya shiga cikin zikirullahi ta'ala. Tunda abu ne da yake taimakawa bawa a cikin samun kusaci da Allah Tabaraka wa ta'ala. Bai za da duk in sun samu mutane
يذكرون الله عز وجل
suna Ambatan Allah in sun tadda gurin da ake ambatan Allah sai su kiran junansu.
نادوا هلموا إلى حاجتكم.
Ku zo zuwa buƙatar ku, ga abin da kuke nema a nan wajen.
ويحفونهم بأجنحتهم.
Su rurrufe su da wato fuka-fukansu, mala'ikun nan sai su rurrufe wa'annan mutanen da suka zauna suna ambatan Allah da fuka-fukansu
إلى السماء الدنيا.
zuwa sama ta duniya.
ويسألهم ربهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambayi mala'ikun nan.
وهو أعلم.
Allah ko ya fi su sani da abin da bayin nan nasa suke ciki. Ya ce da su ma yaqulu ibadi, bayin nan nawa da kuka lulluɓe su me suke faɗa ne?
قال يقولون
Ya ce, ai suna cewa ne suna tema tasbihi.
سبحوا
Sai su mala'ikun sai su ce ya Ubangiji, ai bayan nan naka tasbihi suke tema, suna tema takabiri, suna yabanka, suna girmama ka.
يا فيقول
Sai Ubangiji ya ce da su, su wannan bayan duk da suke min wannan sun ganni ne?
دعوني.
Sun ganni ne suke min wannan?
فيقولون لا.
Sai mala'ikun nan su ce a'a, mun rantse da Allah ba su ganka ba.
فيقول
Sai Ubangiji ya ce ƙaƙa halinsu zai zamo game da ambatona da a ce sun ganni?
كيف لو رأوني؟
Idan da a ce sun ganni, ya za a ga ambatan da za su yi min? Yanzu ma da ba su ganni ba suke min wannan ambatan, to ballantana idan da sun ganni.
قال
Sai su ce mala'ikun nan su ce wato makala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yaquluna, sai mala'ikun nan su ce da a ce bayin nan naka masu ambatanka sun ganka sai su zamo sun fi tsananin gare ka, sun fi tsananin girmamawa, sun fi yawaita tasbihi gare ka.
قولوا لو رأوك كانوا أشد لك عبادة. أشد لك وأكثر.
Idan bawa ya ƙara kusaci ga Allah, a sannan ne ya fi koyaushe mai da hankali ga Allah, sannan ne ya fi mai da hankali ga bautar Allah, sannan ne ya fi mai da hankali ga bin umarnin Allah, sannan ne ya fi mai da hankali ga hannuwa daga duk abin da Allah ya hada shi. Shi yasa duk wanda zai ce wai shi ya samu usuli, ya zamo ɗan hakika, shi yasa ibada ma ba komai bace a wajensa tunda shi ya samu usuli, to bai samu usulin ba, ba usulin ya samu ba. Shahidi akan wannan da yawa, wannan hadisi ma nan wajen shahidi ne akai. Laura auka kanu ashadda laka ibadatan wa ashadda tamjidan wa aksara laka tasbiha. Me saba wa Allah yana tsarkake Allah, ai ba tsarkake Allah. Dan ma'ana cewa subhanallahi, Allah ya fi girman a ce za a saba masa a cikin mulkinsa. Shi yasa da zarar ka saba wa Allah baka ce subhanallahi ba da halinka, ko da da baki ka faɗa. Ko da da baki ka faɗa, wanda babban abin nema ba zama yana faɗa a aikace. Yanda yake zai faɗa da bakinsa cewa Allah ya girmama ya tsarkaka daga a ce a sarautar ya ce ga yanda za a yi a ce ba za a yi ba. To ya zamo a aikace ma haka yake. Yanzu wanda yake ya je kusa da Allah ya ce ya je kusa da Allah amma yana saba wa Allah. Yana keta dokokin Allah, ya bar ibadar Allah ya ce wai ya je kusa ga Allah ne, wannan ai faɗa yake. Shi yasa da aka faɗa wa Junaidu irin wa'annan. Irin wannan mutanen da ake gani yanzu sun daɗe da bayyana. Tun zamanin su Junaidu akwai irin su. Aka tambayi Junaidu daga irin wannan aka ce sun ce wasalu, wai sun samu saduwa ne. Sun samu usuli ne, shi yasa su ba sai sun tsaya sun wannan wahalun halin ba. Wannan wahalhalun na mahajubai ne. Sai ya ce i wasalu lakin ila sakara. Sun samu saduwa amma fa da wuta. Sun sadu da wuta ba da Allah ba. Wanda ya sadu da Allah ya sai ya fi kowa girmama Allah.
قال
Ya ce sai Ubangiji ya ce da su, wannan bayan na to me suke roƙo, me suke so in ba su?
فيقول ماذا يسألون؟
Shi da aka ce suke roƙo ba wai lalle ana faɗa sai sun ana nufin sai sun buɗe baki sun faɗa ba. A'a, mutum harshen halinsa ma ya wadatar daga gare shi. Kana jin yunwa, kana ta ambatan Allah, ko kana ta karatun Qur'ani tare da jin yunwan naka, ai harshen hali ko baka ce Allah ba na abinci ba, ai harshen halinka ya faɗa. Allah ya fi ka sanin buƙatar taka, ya fi ka sanin abin da kake ciki, ya fi ka sanin abin da zai maganta ma. Yanda ya zo a sashen hadisai, man shagalani zikiri wa qira'atul qur'ani an mas'alati a daituhu afrala ma'u sa'ilina. Wanda ambato na ya zamo bai bashi dama ma ya tsaya ta roƙo na, to ko karatun Qur'ani ya zama bai bashi dama ba ya tsaya roƙo na, to wannan in na tashi ma fiye da yanda na ba su wanda suka tsaya roƙon sai na bashi shi sai na bashi. Ya sa jan roƙon Allah ba sai an yi bambaɗanci ba, ba roƙon mutane ba ne, mutum ne mahaluki kamar ka zaka ce ko in kai wannan zai ji daɗi. Allah babban abin nema ka samu kusaci gare shi, ka samu karɓuwa a gare shi, ya fi ka sanin Ko ka bayyana ko baka bayyana ba. Shehu mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala mu da yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ama azkuru hajati ama turku sayyidi, ya shugabana sai na tsaya faɗa bukatuna ko in ƙyale ma ba sai na faɗa ba? Eh, tunda ko ma ban faɗa ba ai shikenan, ko ma ban faɗa ba ai shikenan, kamar na faɗa in tsaya faɗan ma ai kawai wahal da baki na ne. To.
نعم. فيقول قال.
Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun sai su ce da Ubangiji suna roƙonka aljanna ne.
قال.
Sai ya ce manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji sai ya ce da mala'ikun wai su da suke neman aljannan nan sun taɓa ganin ta kuwa?
يقول. قال.
Ya manzo Allah ya ce mala'ikun sai su ce a'a, ba su taɓa ganin ta ba wallahi ya Ubangiji, ba su taɓa ganin ta ba.
يقول. رأوها. قال.
Ya manzo Allah ya ce Ubangiji sai ya ce da mala'ikun nan to ya za su tsaya roƙon idan da a ce ma sun ganta?
يقول. كيف لو رأوها؟
Ba su ganta ba ma suna neman ta, to ballantana da a ce sun ganta.
قال.
Sai a manzon Allah ya ce mala'ikun sai su ce da a ce sun ganta da sai su zama kwaɗayinsu a kan aljannan ya fi haka tsanani, da neman su gare ta sai ya zama ya fi haka tsanani, da kwaɗayinsu a cikinta sai ya zama ya fi girma.
يقول. لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها وأشد لها وأعظم. قال.
Ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
فمما يتعوذون؟
ko Ubangiji ya ce da mala'ikun, fa mimma ya ta'awwazuna, daga me suke neman tsari?
قال.
Ya ce, sai mala'ikun su ce
يقولون. يتعوذون من النار.
suna neman tsari ne daga wuta.
قال.
Ya ce, Ubangiji ya ce da mala'ikun,
فيقول. نعم، وهل رأوها؟
su ko da suke neman a kiyaye su daga wuta, wai sun taɓa ganin wutan ne? Sun taɓa ganin wutan ne shi yasa ba sa son shigarta?
قال.
Ya manzo Allah ya ce, mala'ikun sai su ce, a'a wallahi ba su taɓa ganin ta ba.
يقول. فيقول.
Sai ya ce, Ubangiji ya ce da su, to ya neman tsarin su daga gare ta zai zamo da a ce sun taɓa ganin ta?
كيف لو رأوها؟ قال.
Ya ce, sai mala'ikun su ce da a ce sun taɓa ganin wutan nan ai da gudunsu daga gare ta sai ya zamo ya fi tsanani daga wannan.
يقولون. وأشد.
Da tsoronsu daga gare ta sai ya fi tsanani fiye da wannan.
قال.
Ya ce, sai Ubangiji ya ce da su, to ina shaidar da ku gaba ɗaya ku mala'iku na haƙiƙa ni na gafarta musu.
فيقول. فأشهدكم. قال.
Ya ce, malaku manzala ya ce, sai wani mala'ika daga cikin mala'ikun ya ce,
يقول. فيهم فلان.
ya Ubangiji, su fa wanda suke wajen ba dukkan su ba ne suka zauna zikiri. Akwai wani a cikin su shi wani bashi ne ya biyo. An faɗa masa wanda yake bin bashin yana cikin masu zikirin, shine ya zo ya zauna yana sauraron a gama ya tambaye shi bashin. Ba zikirin ba ne ya kawo shi, ko a wata buƙata ce ta kawo shi wajen, ba zikirin ba ne ya kawo shi.
إنما جاء لهذا.
Ya zo ne don wata buƙata tasa.
قال.
Ya ce sai Ubangiji ya ce ai su wa'annan su ne wanda ya dace bawa ya zauna tare da su, domin ko ba yanda za a yi wanda ya zauna tare da su ya zamo ya taɗi.
هم الجلساء.
Har shi ɗin ma ku ce na gafarta masa, shi ɗin ma albarkacin zamansa a cikinsu, duk da cewa ba da wata buƙata ce ya zo ba, da buƙatar su ya zo ba, ba da buƙatar ambatan Allah ya zo ba, amma har shi na haɗa a gafara.
الله أكبر.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وفي رواية
Wata ruwaya wadda Muslim ne ya fidda ita daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya karɓi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce
إن لله ملائكة سيارة.
hakika wasu mala'iku masu yawan yawo a duniya sun tabbata ga Allah. Allah yana da wasu mala'iku masu yawan yawo, yawo kawai suke a duniya.
ولاء.
Masu fifiko, mafifita kuwa.
يتبعون مجالس.
Kada a ce dan an ce yawo suke a ɗauka cewa a'a dan zama wasu koma baya ne. Ka san a tsari na mutane ko a tsari na tafi da duniya sai a ce wanda yake babba yanzu ko ɗan sanda ne ko soja to ƙarshen ta yana ofis, wanda suke ƙanana su ake ba yawon gari. To shi yasa dan a nuna cewa su wannan tsarin ba fa tsari ne irin na mutane ba, ka a ji an ce an sa su yawo a ɗauka ko dan koma baya ne. Shi yasa aka ce furala'a, mafifita, mafifita ne.
Ya tatabba'una majalisar zikiri, suna bibiyar guraren da ake ambatan Allah.
فإذا وجدوا
Idan sun samu mazauni da ake ambatan Allah a wajen, sai su zauna tare da masu ambatan Allah nan.
قالوا وهف بعضهم بعضا.
Sashen su ya lulluɓe sashe da fuka-fukansu, wato yawan su ya kai cewa idan da za su shimfiɗa fuka-fukansu kawai ya fi ƙarfin wajen. Shi yasa sai ya zama ma waɗannan sun shimfiɗa, waɗannan da suka saura sai su koma ma sama da su su shimfiɗa nasu, su shimfiɗa nasu don kai ya zamo aikin waɗansu ne suka yi wasu ba su yi ba. Kowa ƙoƙari yake ya shiga cikin wannan farlar ta lulluɓe masu ambata. Ashe bawa mai ambatan Allah maɗaukaki ne wajen Allah, maɗaukaki ne wajen Allah. Yasa wato Ibnu Ata'illah a littafin Misbahul Arwa yake faɗa cewa ɗan uwa ka kiyayi gaba da masu ambatan Allah, ka kiyayi gaba da masu ambatan Allah. Masu ambatan Allah suna da wani babban matsayi a wajen Allah. Duk mai gaba da su to ba zai kare lafiya ba.
حتى يملأوا ما بينهم وبين.
Sai sun cika abin da yake tsakanin masu ambatan Allah nan da saman duniya.
وإذا تفرقوا
Lokacin da suka gama su masu zikirin nan suka gama zikirin suka watse, sai mala'ikun nan su hau su hau zuwa sama.
خرجوا وسيدوا. نعم، فيسألهم الله.
Sai Allah ya tambaye su azza wa jalla, wa huwa alamu, alhali ya fi su sani.
من أين جئتم؟
A daga ina kuka dawo ne, daga ina kuma?
فيقولون جئنا.
Sai su ce, mun zo ne daga wajen bayinka da suke duniya.
يسبحونك ويكبرون
Suna taima tasbihi, suna taima takabiri, suna ta faɗin la ilaha illallah, suna ta faɗin alhamdulillahi, suna roƙonka.
ويسأل. قال: وماذا يسألوني؟
Ya Ubangiji ya ce da mala'ikun, to me suke roƙona, me suke buƙata a wajena?
نعم، قالوا يسألونك.
Mala'ikun nan sai su ce, wannan bayi naka suna roƙonka aljannaka.
قال: وهل رأوا جنتي؟
Ya ce, sun taɓa ganin aljanna tawa ne da suke roƙonta?
قالوا: لا.
Suka ce, a'a ya Ubangiji, ba su taɓa ganin ta ba.
قال:
Ubangiji ya ce,
كيف لو رأوا جنتي؟
ya za su zamo da a ce sun ga aljannatawa?
قالوا.
Ya kuke zaton za su tsaya neman ta da a ce sun taɓa gani? Ba su taɓa gani ba ma sun dage ga neman? Mala'ikun kuma su ce, suna neman ka kiyaye su, ka tserar da su.
قال:
Ubangiji ya ce da su, daga me suke neman in kiyaye su?
فيستجيروني. قالوا: من نارك.
Mala'ikun nan sai su ce, suna neman ka kiyaye su ne daga wutarka ya Ubangiji.
قال: هل رأوا ناري؟
Ya ce, kai wannan bayi nawa da suke neman in kiyaye daga wuta sun taɓa ganin wutan ne? Sun taɓa ganin wutan ne?
قالوا: لا.
Sai mala'ikun su ce, a ba su taɓa gani ba.
قال.
Ubangiji ya ce, to ya gudun su da gare ta zai zamo da a ce sun taɓa ganin ta?
قالوا:
Ya mala'ikun su ce, suna neman gafararka.
يستغفرون. فيقول:
Sai Ubangiji ya ce, na gafarta musu, na ba su abin da suke nema, na tserar da su daga abin da suka nemi suke tserar da su daga gare shi.
وآتيتهم وأجرتهم. قال: فيقول:
Ya ce, sai mala'ikun nan su ce, ya Ubangiji, akwai fawana a cikinsu, shi bawa ne mai yawan zunubi, ya zo wucewa ne ya zauna tare da su, ba tafiyar su ɗaya ba.
ربي إنما مر فجلس. فيقول:
Sai Ubangiji ya ce, shi ɗin ma mai yawan zunubin na gafarta masa.
وله غفر.
Ashe kana da zunubai sun ma yawa ka shiga cikin masu ambaton Allah, sai a gafarta ma. Sai a gafarta ma duban matsayinsu.
هم
Dan su ne mutane da bayan da za a yi wanda ya haɗa zama da su ya tashi a tutar babu, bayan da za a yi wanda ya zauna da su ya taɗe.
وعنه.
An karɓo daga Abi Huraira ne da kuma Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda gare su.
وعن أبي.
Kada suka ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول لا يقعد قوم
bayan da za a yi mutane su zauna suna ambatan Allah sai mala'iku sun kewaye su, rahama ta zakke musu, nutsuwa ta sauka gare su, Allah ya ambace su a cikin wanda suke wajensa.
لا أخبرهم. وغشي نزلت. وذكر. رواه.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعن أبي حارث.
An karɓi daga Abi Waqidil, sunansa Haris ibn Awfin. Abu Waqidin din alkunyarsa ce, amma sunansa Haris ibn Awfin, wato daga Banu Lays ibn Bakar ibn Abdi Manaf. Yana cikin kabilun, suna cikin kabilun Kinanatu bin Huzaimata. An samu saɓani da yawa game da sunansa da sunan mahaifin Nasa, amma yanda shi nan ya faɗa shi ya fi shuhura. Akwai masu cewa ya je yaƙin Badar, amma wasu suka ce bai je yaƙin Badar ba. Ranar dai da aka buɗi Makka shi ke riƙe da tutar Banu Ramrata da Banu Laisi da Banu Sa'ad, duk shi yake ɗauke da tutar su.
نعم، أن رسول
Ce wato shi wato ya je yaƙi a Sham, ya je yaƙin Yarmuka, kuma ya dawo Makka ya zauna shekara guda, sai Allah ya karɓi ransa, wato aka binne shi a fi makabaratul muhajirina, a inda ake binne wanda suka yi hijira a shekara ta 68.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama
وهو جالس في المسجد.
ga makashi yana zaune a cikin masallaci, alhali mutane suna zaune tare da shi.
الناس معه. إذ أقبل ثلاثة نفر.
Sai ga wasu mutane uku sun taho.
فأقبل اثنان إلى رسول الله.
Biyu a cikinsu sai suka doso inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake.
وذهب واحد.
Ɗaya daga cikinsu ko ya tafiyarsa, wato hanya ce ta biyo da su, sai suka tadda manzo Allah yana zaune da sahabbansa. To sai suka doso inda Annabi yake, ɗayan ko shi ya ci gaba da tafiyarsa.
فوقف على رسول.
Su mutum biyun nan suka zo suka tsaya inda Annabi yake tare da sahabbansa.
فأما أحدهما
Amma ɗaya daga cikinsu sai ya ga kafa a cikin da'irar taron.
فرأى فرجة.
A inda mutanen yake sai ya ga wani waje can daga ciki inda ya isa a ce mutum ya zauna.
فجلس فيها.
Sai ya shiga ya zauna a wannan wajen.
وأما الآخر فجلس خلفهم.
Amma ɗayan shi bai nemi wani waje da zai zauna daga ciki ba, sai ya zauna daga baya.
فأما الثالث فأدبر.
Amma shi na ukun shi sai ya tafiyarsa.
فلما فرغ
Yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama daga abin da yake kai sai ya ce,
ألا أخبركم
kuna so in ba ku labari daga mutanen nan uku da suka taho sannan muke zaune a wajen nan?
أما أحدهم
Amma ɗaya daga cikinsu ya taro zuwa ga Allah, shine wanda ya kekketare din ya shigo inda zai iya samu mazauni ya zauna.
فآوى إلى الله.
Allah ya taro da shi.
وأما الآخر فاستحيا.
Amma ɗayan shi ana daga baya, shi bai ce sai ya nemi wani waje ya shiga a ciki ba. Shi to shi ya ji kunya, sai Allah ya ji kunya daga gare shi.
وأما الآخر
Ranar jin kunyar Allah ko ga bawa shine Allah ya gafarta wa bawa, ya biya masa bukatunsa. Ya biya masa bukatunsa. Amma ɗayan to shi ya kau da kai, Allah ya kau da kai daga gare shi.
فأعرض وأعرض الله.
Shi yasa ashe in ka ga mazauni na ilimi ko na ambatan Allah, kai ƙoƙari ko kaka ka zauna. Duk wata buƙata da take gabanka ka nuna risinawa ga wajen, saboda baka san abin da wanda suke zaune a wajen suke samu a sannan ba. Ta fi ya fi buƙatar taka sau miliyan miliyan. Kai ka sa buƙatar ka a gaba ka wuce wai dan kai maza ka biya wannan buƙatar, ga inda garaɓasa take, ga inda bukatun naka suke gaba ɗaya ka ƙetare. Ta yi ka gama saurin ma ka je buƙatar ta ki biya.